Tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayen gidan manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka tabbatar da muka aqidan sunna, mu yi rayuwa mu Ahlus sunna, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, in kiyama ta yi, ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunnati wal jama'a. Abdullahi ibn Amr ibn As, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya taka rawan gani ƙwarai a cikin ruwaito hadithan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai matuƙa ruwaito hadisi. Bayan Allah, shi dai bin manzon Allah yake kai saye, duk abin da zai fita bakin manzon Allah na magana rubutawa yake yi. Har ya kai waɗansu daga cikin manya-manyan Qurayshawa, bi ma'ana manya-manyan muhajirun na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce masa, Abdullah, ya Abdullah, kana yawan rubuta abin da ke fitowa wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shawararmu ne kawai ka kame game da hadisan ka rubuta Qur'ani. Sai ya je wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ga abin da manya-manyan iyayena da manya-manyan sahabbai suka ce min, suka ce da in kame game da wato hadisai da nike yawan mutaba'a a gunka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqal, sai manzon Allah ya ce, ya Abdullah, uktub. Abdullah, duk abin da na faɗi ka rubuta, ƙyale su kawai. Fa wallazi nafsi biyadi, na ransa da wanda raina ke hannunsa, kaga ni manzon Allah baki nan ga ba abin da ke fita ciki shi gaskiya. Abdullahi ibn Amr ibn As yana muna magana cikin hadisan da ya rawaito Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi wanda yake Imam al-Albani ya sa hadisin nan a cikin Sahihul Jami', hadith number 5343. Imam Tirmizi ya rawaito hadisin, Imam Tabarani, sannan Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi. Yaqulu Abdullahi ibn Amr ibn As, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma na ji da kunnuwata, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il hadwa an-na'l bin-na'l hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniyatan lakana fi ummati man yasna'u dhalik, wa inna bani Isra'il tafarraqat ala 72 milla وتفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة ما أنا عليه وأصحابي. إن جي عبد الله بن عمرو بن عاص ya ce ina tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi manzo Allah ya bayyana muna wani al'amari mai ban mamaki, al'amari mai ban al'ajabi. Manzo Allah na bayanin abin da zai zo gaba. Shi manzo Allah, Allah na buda masa. Manzo Allah bai san gaibi ba, amma Allah na buda masa gaibi. Wani abu zai faru nan gaba, ba wanda ya san shi shi Allah. Amma Allah ya ce da manzon Allah, manzon Allah, abu kaza ya zo nan gaba, zan sanar da kai, ka sanar da al'umma. Shi yasa manzon Allah ya ce, kun gani Annabi Muhammad, innama ana basharun mithlukum, bambanci na shine yuha ilai, ni mutum ne irinku, amma bambanci ni da ku wurin mutuntaka, yuha ilai, Allah ya zaɓe ni ya min bai wanda bai muku ba. Manzon Allah, wani baiwa kenan? Yace Allah na min wahayi, Allah na buda min abin da bai buda muku. To shine Allah ya buɗe da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani al'amari mai ban mamaki, mai ban al'ajabi, wanda yake za mu gina karatunmu kan wanga al'amari. Manzo Allah ce, la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Manzo Allah ya ce masahabbai, ya ga masu Abubakar, ya ga masu Umar, ya ce kun ga al'umma nan ga al'umman gatawa, al'umman gatawa, la yatiyanna ala ummati, Ma ata ala bani Isra'il, abin da ya samu bani Isra'il, Ahlul kitabi na Yahudu da Nasara, yanda al'amari ya same su, wani abu ya same su, manzo Allah ce la ya'tiyanna ala ummati, wannan al'amari ya cika da al'umma. Annabi Muhammad ya ce la ya'tiyanna ala ummati, ya ce al'umma na nan gaba, la ya'tiyanna nan gaba kenan. Akwai wani al'amari da ya cika da banu Isra'il, ya cika da al'umma na. Irin rayuwar bani Isra'il, an wayi gari al'umman musulmi suna irin wannan rayuwar nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mata ala bani Isra'il, me banu Isra'ila ke yi? Kariya, kariya, yaudara, rena littafi, rena annabawa, rena addini, rena fatawa. Banu Isra'il da kuke gani gafa, in ana bayanin banu Isra'il, in ana bayanin al-Yahudu wa Nasara, ba wanda suka rena cikin rayuwarsu kaman Allah, ba wanda suka rena cikin rayuwarsu kaman at-Taura, ba waɗanda bani Isra'il. Domin tunda an ce la ya'tiyanna ala ummati ba ata ala bani, la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Yanzu nazarin karatun ne mu duba me banu Isra'ila ke yi har zai cika da mu. Barin ga muku wani abu. Kun ga Injila, ba abin da banu Isra'ila suka rena kamar Injila da Attaura, littafin da Ubangiji Allah ya saukar. Bani Isra'il sun kai sun kawo har suka kankantara da girman kai da karambani da iyayi, har bani Isra'ila al'ummansu gaba ɗaya suka yi shishigi, aka yi shishigi. In kana neman kaskantacce cikin al'umman su ne annabawa da manzanni. Malumman banu Isra'ila su aka rena. Kai bayan Allah sun kai sun kawo, suka kai suka kawo, suka yi shishigi, suka yi shishigi. Ba abin da banu Isra'ila ke renawa kamar in an ce mai Allah ya ce. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la ya'tiyanna ala ummati, irin wanga abin ya cika da al'umma na, irin wanga abin ya cika da al'umma na. La ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il, abin da ya cika da banu Isra'il ya cika da al'umma na. Malumman banu Isra'il wanda Allah ya azurta su da malantaka, Allah ya bar wa'ansu su, Allah ya fahimtar da su littafi, Allah ya fahimtar da su manzanci. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya girmama su, ya mutunta su, suka karanta littafi, suka fahimci littafi, har ana tafiya na ce malumma ke ga su ma malumma bayan Allah da suka fitinu da duniya, suka fitinu da al'umma, suka fitinu, domin malami na iya fitinu da duniya, malami na iya fitinu da al'umma. In jahilai jahilincin su ya zo kai da girman kai, ana iya jahilai su yi girman kai har su ce gona da iri. Jahili mai karambani, jahili mai cin mutunci, jahili da bai san addini ba kuma shi ke magana cikin addini, yana iya razana malami. Sun razana banu Isra'il, har banu Isra'ila suka ajiye Allah da na manzanni suna biyayyan jahilai. Shine Annabi Muhammad ya ce la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il, wannan abin da ya zo ma banu Isra'il ya zo ma al'umma na. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kana neman iya magana, tsara magana, larabci, magana ya buga ƙwaƙwalwa, ba irin manzo Allah. Manzo Allah ce hazwan na'l bin a'l, hazwan na'l bin na'l, takalmi kenan. Kun ga takalmi ke bin juna. In ka sa takalmi, in ka sa makafanka takalmi, mun gane, baka ga yanda tafiyar su yake ba. Wannan ya taka shai wannan ya bi, wannan ya taka wannan ya bi. Hatta ma in ka sa guda ba guda ba tafiya. Kai bayan Allah, ka lura ma in za a ajiye takalmi daidai wa daidai ake ajiye su. Sannan ma in da ka yi tafiya ba takalmin ma ba ka tafiya, na gaya ba gada ya ba na kai to ni tun da ba gada ba ban sawa shi ka ga an jefar. Shi manzo Allah ya ce yanda takalmi ke bin juna, yanda takalmi ke bin juna, haka al'umma na da su yi bani Isra'il. Maluma suka ce kinaya anil mumathalati wal mutabaqati wal mutaba'a. Manzo Allah cikin maganarsa akwai balaga, akwai kinaya. Wata manzo Allah ya bar mun zo mun fahimci kama kun bar addini na, kun bar Qur'ani, kun bar sunna, ku zama Yahudawa, ku zama bani Isra'il. Manzo Allah ce hazwan na'l bin na'al. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ji abin da ke da ban mamaki. Manzo Allah ce kun bi su, ku bi su, ba abin da ke burge ku cikin lamari na shi na banu Isra'il, ba abin da ke burge ku shi na Yahudawa, na Nasara.
Sawansu, shigansu, fitansu, yanda suke ibada, kai yanda suke aure, yanda suke suna, yanda suke renon yaransu, yanda suke tafiya, yanda suke abubuwa. Kai bayan Allah, manzo Allah ce kun barnawa kuna tafiya kuna irin na Yahudu da Nasara. Manzo Allah ce hadwan na'al bin na'al, har manzo Allah ce hatta lil ghaya. Manzo Allah ce ya zo kai wani lokaci, in kana minhum man ata ummuhu alaniya. Wato bani Isra'il mun zo in ji manzo Allah, kai Allah ka kiyaye mu. Manzo Allah ce ba suna burge mu sosai, muna jin daɗin su. Mun bai da banu Isra'il rayuwar Nasara, yayuwar Yahudu da Nasara shine Qur'ani da hadisi. Manzo Allah ce mun bi su, mu bi su, Allah kiyaye, mu yi biyayya, mu yi biyayya har sananin jin daɗin su da yadda da su. Da banu Isra'ila, banu Isra'il, Yahudawa, Nasara guda za su fara ajiye iyayensu suna kwana da su fili, shi an samu cikin al'umma na wani yayi. Eh, in ji manzo Allah ya ce hatta man ata ummuhu alaniyatan. Inda banu Isra'ila yanzu wani zai fara a fara kwana da iyaye, su fara nasharawa cikin video, cikin TV, ana shikenan shi an yi wani. Manzo Allah ce na zo addini na bai da kima, da zo addinin bai da daraja, ba ku mutunta musulunci, ba ku mutunta Qur'ani, ba ku mutunta kai ana ya gyara mutum. Allah ce kai a ja ba muri. Zamanin da muka kai ga inda muka kai ga kai ana iya duba Allahu akbar, mutum ya ja Qur'ani ya ja hadisi, sha ce malamin ga an waye har yanzu bai waye ba. A ga mutum na faman ya tabbatar da sunna, kaka ji wani kauyanci kenan. Har yanzu ma da mutum zai daura aure ya yi shi cikin nasuwa, ya yi cikin kwanciyar hankali, aka ji wanga wani kauyanci kenan. Hatta in ji Annabi Muhammad ya ce da dayanku zai ga banu Isra'ila wani na kwana da umman shi, shi an samu cikin al'umman manzo Allah da suke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ɗaya kuma ya kwana da mahaifiyarsa. Ubangiji Allah ka kiyaye. Manzo Allah ce wa inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Manzo Allah ce kun ga bani Isra'il sun kasu kashi ɗaya ɗaya, 72, 72 kenan. Maluma suka ce nan ga da Nasara ake, domin su banu Isra'ila ko Yahudawa, manzo Allah ce sun kasu kashi 73, nan kuma ya ce 72. Kisa Yahudu kenan sannan Nasara, kowanne daga cikin su wa'annan sun yi rarrabu, wa'anga kuma suka rarrabu, sun yi kariya. Mun zo mu muku bayani yadda suka rarrabu. Annabi Muhammad ya ce wa sataftariqu ummati, ni ma al'umma nan ga addini da na zo da shi kitabu was sunna, sallah, azumi, zakka, aure, yanda na shirya muku ga. Manzo Allah ce in zamani ya zo kai an fara ciciruwa, ana barin addinin kowa na kawo shi. Wa sataftariqu hadhihi al-umma. Manzo Allah ce kun ga abin da na barku kan ga kitabu was sunna, me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, me sabai suka yi. Manzo Allah ya ce an bar shi. Bayan an bar shi nan sai wannan ya bullo ya ce ni shi'a ne, wannan ya bullo ya ce ni Tijaniya ne, wanda ya bullo ya ce ni ahmadiyya ne, wanda ya bullo, wanda ya bullo. Su shi'a ba wanda suka rena shi sabon manzo Allah. Shi'a na da'awa cewa yanzu akan na muku bayanin ga yana cikin aqidan shi'a, yana cikin aqidan shi'a yanzu kun yaudaro da su. Suka ce bai yiwa kai kalmar shahada sai ka tabbatar da Abubakar da Umar da Uthman da Nana Aisha da Hafsa finnari, suna wutan jahannama. Shi'a ita bi duba in kana bin mutane tare da su da ku tashi. Shi'a suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba Ubangiji Allah ya sauko da wahayi ba, Jibril ya sauko wurin manzon Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ikra, ya ce ma ana biqari, ya ce ikra, ya ce ma ana biqari, ya ce ikra, ya ce ma ana biqari. She kama shi ya mase shi ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Mu duka mun tabbatar manzo Allah ne manzo. Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad ya ayyuhal muddathir, da manzo Allah yake, ya ayyuhal muzammil, da manzo Allah yake, ya ayyuhan nabi, da manzo Allah yake, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Mun tabbatar da manzo Allah ne, da Annabi Muhammad ne. Amma Shi'a al-Ghurabiyyar Rafida suna da'awa da Jibril ya sauko da ikra bismi rabbika alladhi khalaq, wannan saƙon nan ba na manzo Allah ba ne, na Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib ne. Suka ce dalili kuwa ya aka yi za a aiko Jibrilu? Jibril fa wa Jibrilu aminullahi fina. Allah da kansa ya ce nazala bihi ruhul amin. Allah ya ambaci Jibril ya ce ar-ruhul amin, Jibril mai amana. Allah ya ce da mutum yana da amana, kai kana shakkansa. Suka ce da manzo Allah ya sauko, da Jibril ya sauko da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yake manzon Allah da Ali bin Abi Talib, baban Ali ne Abu Talib, baban manzon Allah ne Abdullah, kuma baban su guda, bi ma'ana Abdullah da Abi Talib. Shi sa manzon Allah da Ali cousins ne, sun kama da juna. Shi sa da Jibril dai sauko, saukowan Jibrilu she kamannin manzon Allah ya sake, ya na Ali, na Ali ya sake, ya rasa gane Ali ne manzo ko a manzon Allah ne manzo, manzon Allah ne manzo ko Ali. She raki amanan Ali ya ba manzon Allah. Wannan ana ce su al-ghurabiyya. Muka ce ya aka yi ga Ali ga manzo Allah? Suka ce domin sun yi kama da juna kamar da an kaka suka yi kama da juna. Shi sa ana kiransu al-ghurabiyya, shi'a kenan. Suka ce su yi kama da juna. Irin wayangan mayaudara, maci amana, akwai abin da ba sai su yi. Wanda ya ci mutuncin sahabin manzo Allah, wanda ya rena Jibrilu, wanda ke ganin sahabban manzo Allah sun ci amana, shekan kun gane ba su yaudare ku. Wallahi ku ne mafi kankanta a yaudare ku. Domin yadda zan tabbatar, sahabbai sun fi ku wayo, sun fi ku hankali, sun fi ku imani, sun fi ku daraja duniya da lahira. Ba wani cikin ku da ya kai hawayen shi kai sahabi, ba shi. Ba wani dai cikin ku da yake da ƙarfin imani ya kai sahabi. Ba wani dai cikin ku da matan shi ko yaran shi suka kai sahabbai. Kai barin gaya muku, al'umman manzon Allah na sahabbai sun fi al'umman ku da iyayen ku har tashin kiyama. Wanda ya yere na su, ya yaudari al'umma, ashe ku ne mafi kankanta a yaudare ku. Da an yaudare ku kaɗan, she ku ciru kan manhajin sunna, kuna abubuwa, ku rasa gane inda kuke. Cikin lokaci kaɗan ahli sunna na zama shi'a. Cikin lokaci kaɗan dan sunna ya zama dan shi'a, tsakanin bakwai ɗaya dan sunna zai zama dan shi'a. Har ana jinjina ma, kana jinjina ma wanda ke zagin matan manzo Allah, kana jinjina ma wanda ke zagin matan manzo Allah, har kana gani wai ya kamata, ya kamata banza, ya kamata wofi.
Allahu Akbar.
Suka ce Nana Aisha, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan manzancin manzo Allah dan ba na manzon Allah ba ne, na Ali ibn Abi Talib ne. An ka ɗauki aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai muka ce to ya akai? Suka ce eh, Jibrilu ne da ya zo abin ya rikice masa. In dai Jibrilu abu ya rikice masa, yanzu a ce Jibrilu abu ya rikice masa, to abin tambaya shine, muqaddara kuma tasliman jadaliyan, ba mu amince ba ne, muqaddara Jibrilu abin ya rikice mai, yanzu Allah bai ga Jibrilu ya kuskure ba. In dai Jibrilu abin ya rikice masa, to wanda ya aiko shi fa? Allah ba zai ja hankalin Jibril ya ce ya Jibril, ya na aike ka wurin Ali ka wurin Muhammad. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul amin, mai amana ne gabanin manzance sauko. Manzo Allah in ka bashi abin da ba nashi ya ce ba nawa ba ne. Wato daga nan muna gane cewa Jibril ya kha'inci wurin su, manzo Allah kuma ya kha'inci, sannan kuma Allah ya ga an zalunci ya ƙyale. Wanga shi ake nan. Sannan ga Tijaniya ɗan wahdatul wujud da manzo Allah ce wasa taftariku hadhihi al-umma, kaga wannan sun fita kan hanya kenan, kuma sun fita ba sun fita. Sannan wasa taftariku hadhihi al-umma da manzo Allah ya faɗin nan, gashi Tijaniya kuma sun bullo, su ma menene? Kowa ma Allah ne. Shehun su ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan shekara 100 1000 and kaza. Sannan wannan shehun nan, she Allah ya ce mai, manzo Allah ya ce masa, Shehu Tijani, na zo ne Allah ya yi ko ni in gaya maka, anta minal aminina, kai amintacce ne. Sannan kuma na baka salati yafi Qur'ani su 6,000. Wa sataftariku hadhihi al-umma. Sannan ga Ahmadiyya su ma Ahmad Gulam. Sannan ga Ibadiyya su ma sun bayyana. Manzo Allah ce sataftariku hadhihi al-umma, ni ma al'umma na da su kasu kashi ɗaya 73. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kulluhum fin nari illa millatan wahida, 72 ɗan wuta ne.
Illa millatan wahida, sai dai guda ɗaya tak ita za ta shiga aljanna. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce 72 wuta, sai dai ɗaya aljanna. Wa ya ce wuta? Manzo Allah. 70 da manzo Allah ya ce kulluhum finnar, dukan su wuta. Manzo Allah ya ce kulluhum finnar, dukan su wuta. Zan sake, manzo Allah ya ce kulluhum finnar, dukkan su wuta, 72, illa wahida, sai ɗaya. Wannan ɗayan nan su ne ma ana alaihi, abinda nake kai da sahabbaina su ne ɗaya wanda za su saya kan abinda nake kai da sahabbaina su ne idan za su shiga gidan aljanna. Yanzu waye ce manzo, waye ce a shiga wuta? Waye bayanin shiga wutan ga? Manzo Allah ko? She ka zo ka ce kaman addini ana cewa wuta wuta wuta, kana izgili da wa kake? Da manzo Allah. Ku sa hankali. Da Ubangiji Allah ke cewa fadkhulu abwaaba jahannam. Waye ce waye batu wuta nan? Ba Allah ba. Allah ce wa yawmal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Waye bayani wuta nan? Ba Allah ba. Sai ana bayani sai kana cewa ana ta wuta wuta wuta, ba da ni kake ba, da Allah kake. Domin muna nakalo maganar ne wurin wa? Wurin Allah. Kaga ana sa mutane wuta, ana sa mutane wuta, wutan naka ne ba nawa ne, ba na uba ne, ba na uban ubanka ba ne, na Allah ne. Tunda ya ce wuta wuta ne.
Allahu Akbar.
Tunda ya ce wuta wuta ne. In ana maka bayani ka gane kana wanga izgilin, yana iya mai da kai arni. Annabi Muhammad ya ce wasa taftariqu hadhihi al-umma, ita wanga al'umma tawa, al'umman da nake kanga, wasa taftariqu, wanga al'umman za ta rarrabu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ala 73 millatan, milla addini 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 addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu da Tijaniya da Shi'a ba bambancin ra'ayi ba ne, bambancin aqida ne wurin fahimtar Allah. Ba batun alwala ba ne, ba batun alwala ba ne, ba batun sallah ba ne, ba batun zakka ba ne, batun wane ne Allah, menene Qur'ani, wane ne Annabi Muhammad, su waye sabon Annabi Muhammad. Yahudu an tambaye su, an tambaye Yahudawa, al'umman manzo Allah duka, ko kuma al'umman Annabi Musa, ku Yahudawa za mu tambaye ku, al'umman Annabi Musa gaba ɗaya, tun daga kan Annabi Musa har ku Yahudawan yau, su suka fi kowa mutunci cikin al'umma? Bi ma'ana Yahudawan farko da na yau. Sai suka ce mutanen da suka rayu da Annabi Musa sun fi kowa. Shi sa su Yahudawa har yanzu su imani sabon Annabi Musa sun fi kowa. Shaka tambaye Nasara Christians, aka ce ku kuma Christians su suka fi kowa daraja cikin al'umman ku? Sai suka ce wanda suka fi kowa daraja cikin al'umman mu su ne wa? Su ne sahabban Annabi Isa. Sai aka tambaye Shi'a, kuma cikin al'umman ku su suka fi daraja? Suka ce ai ba na za ku tambaye mu ba. To su waye mutanen banza? Suka ce sabon manzo Allah, sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaman wa? Suka ce Abubakar. Dawa? Suka ce bayan Abubakar kuma Umar. Dawa? Suka ce bayan Umar kuma sannan ya sunan shi Uthman. Sannan dawa? Suka ce da Nana Aisha. Sannan dawa? Malam aka suka ta ƙirga sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka tsine musu, suka diba musu albarka. Zaka ji wani malamin shi ana magana daga nan. Allah ya sa fita ku ji.
أمير المؤمنين عليا
أن أمير المؤمنين عليا
ولي الله
ولي الله
صلوات الله عليه. أشهد أن فاطمة الزهراء
أشهد أن فاطمة الزهراء
Yana musuluntar da wani ne.
وأبناءها
وأبناءها
المعصومين
معصومين
حجج الله
حجج الله
صلوات الله عليهم أجمعين. أشهد
أشهد
أن أبا بكر
أن
Abubakar
أبو بكر
وعمر
wa Umar
وعمر
وعثمان
wa Uthman
وعثمان
وعائشة
wa Aisha
وعائشة
وحفصة
wa Hafsa
وحفصة في النار.
في النار.
Wanda ma Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. أبو بكر الصديق wanda Allah ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bi Abu Bakar Siddiq. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza. Abu Bakar Siddiq. Umar bin Khattab, Umar Ibn al-Khattab ya ce wafaqtu rabbi fi thalathin. Yana magana wahayi ya sauko sama, Allah ya ce da Annabi Muhammad maganan da Umar yayin nan na tabbatar ya zama wahayi.
Allahu Akbar.
Uthman bin Affan alladhi yu'ti malahu yatazakka. Uthman bin Affan amman huwa qanitun ana al-layli sajida wa qa'ima yahdharu al-akhirah ويرجو يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي. عثمان بن عفان. Sannan Nana Aisha, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Jibril ya taba saukowa ya ce da manzon Allah, Allah ya ce in gaya maka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko Jibril da kansa ya ce Nana Aisha ka ce ni Jibril ina mata sallama, assalamu alaiki ya Aisha. Manzon Allah ya ce ya Aisha, Jibril yuqri'uki salam, Jibril na miki sallama. Ta ce to manzon Allah ce mai nima ina ansa sallama.
Allahu Akbar.
Sai ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah. Ta ce su manzon Allah kenan. Ta ce mijina manzon Allah, tara mala nara, kuna gani abin da ba mu gani. Wato Jibril ya ce ya so yanzu yana gaida ke.
Allahu Akbar.
Aka ce da manzon Allah wa ka fi so duniya? Ya ce Nana Aisha. Aka sa mata zina, aka sa mata zina, aka mata kage. Bayan Allah duniya ta rasa wanda zai taimaka. Ta tambaye manzo Allah, manzo Allah kana tambaya ne? Yace Nana Aisha ni ban san gaibi ba, kariya magana ya zo ina son jurinki a maganan yake. Tace manzo Allah har kana tambaya na ma, ai ya kamata ma bai kamata ka tambaye ni ba, zaka bi bayana ne kawai. Yace to Nana Aisha ya kamata in tambaye ki ai, in kin yi roki gafara Allah ya yafi, in kuma baki yi ba wahayi ya sauko ko kuma Allah ya barantar da ke. Tace manzo Allah in dai wanga tunani ne ƙyale ni kawai. Tace Abubakar kaifa? Yace ya Aisha ai ni ina tare da manzo Allah, duk abin da ya haka nake kai nake. Tace umma kefa ke kika rene ni kin san ni? Tace Aisha manzo Allah na magana ni magana bayan Diana, a bai ina bayan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tace ku duka, ku duka ba wanda zai ce da mutanen duniya na Aisha bata yi ba, kun ƙyale su kuna tambaya na, to ni da ku ba wani magana, ni da ku ba me ba wani magana. Mutane ya kamata ku zama, in kaga magana ya tashi wannan fitar kan kowa ka sallama ka ba Allah.
Allahu Akbar.
Mutane da kake ganin ga wallahi in ka bi su sun kai ka su baro. Kaga wannan magana da kai amma kiyayyen shi yafi na babban makiyi. Nana Aisha tace ban da wani magana da ku. Kaga wayannan su sabon su manzo Allah kenan. Da Allah akwai mai amana da kai manzo Allah, akwai Abubakar, akwai wane ne?
Sam.
To amma she tana fama, she ta ga kama su manzo Allah, manzo Allah inda manzo Allah ya san gaibi da ya kamata ranan ya gane Nana Aisha bata yi ba, ko ba ka ba?
Eh. Na'am.
Da ko mantawa da ita ma ba zai yi ba. Ya kamata wurin yanda aka yi dawo gida ya bar nan, ya kamata abu manzo Allah ya ce a mun bar Nana Aisha wuri kaza. Wanga ke gaya maka ke nuna maka manzo Allah bai san gaibi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce to shikenan manzo Allah tun da abin yayi haka ba, abin da nake da shi shine ban da magana da kai, ban da magana da babana, ban da magana da mana. She magana guda kurin zan gaya muku. Maganan da Annabi Yaqub ya gaya ma ƴan wayen Annabi Yusuf shine me? Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Da ta faɗi haka kurun she ta juya ta yi bacci. Ta ce duba da nai haka sha abin ya birdamuna ba kurun nan kai hawayen ya yanke kurun na juya ina kwana.
Allahu Akbar.
In ka ce wallahu almusta'an, al'amari nan ga banda na taimako she Allah, banda mataimaki she Allah. Mutane da kake ganin ga wallahi in baka bar mutane ka kama Allah ba sun kashe ka lokacin ka bai kai ba. Su sun maka kashe duniya sannan kan malaika mutuwa zai fi da ranka. Shi ku gane wurin ajiye mutane gefe ku kama Allah. Nana Aisha na haka shega Jibril ya sauko. Nan da nan manzo Allah jikinsa na vibrating. Abubakar hankalinsa ya tashi domin ya san wahayi ya sauko, zai bayyana maganan da ya faru kusan kwana 40, wanda ya faɗi wannan ya faɗi, yau Allah zai hukunci. Ko ba ka ba?
Na'am.
Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To yau na Allah me Yau na Allah zai bayyana. Shi yasa in magana ya sauko ko magana ya faru, sa hankali, in baka ba ƙarshe shi ka ji kunya. Shikenan shaga wahayi ya sauko. Abubakar hankalin shi ya tashi, yanzu wahayin ga ɗayan biyu ne. Don ana cewa ta yi ba ta yi ba, ta yi ba ta yi ba, yayin ga zai tabbatar ta yi ko ba ta yi ba. Da Nana Aisha ta kalli manzon Allah, ta san wahayi na sauka. Duba, in kana kan gaskiya ba abin da ke girgiza ka.
Sam. Wallahi.
Ta ce duba, ni na san ban yi ba, kuma na san Allah ba azzalimin sarki ba ne. Mutum ne ya san baka yi ba, mutum ne kana ganin gashi gashi ya juya ya sa maka magana. Amma Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman ala fala tazalamu. Na Aisha ta yi aka ta aka ta ce wayi na ga dai manzo Allah, ni na san ban yi ba, kuma na san Allah ya yi intervening, amma ni na san matsayina bai kai Qur'ani ya sauko ya yi bayani kaina ba. Na Aisha Allah ta ya daraja ki da wannan. Manzo Allah na karɓan wahayi, baban jikin shi na girgiza, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yana tsoro in abin ya cika da diyan shi mace ya cika da shi. Malam manzo Allah na karɓan wahayi, ana Allah Allah ya kare ya juyo. Da manzo Allah ya kare ya juyo, shi ya fashe da dariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace abshiri ya Aisha, abshiri ya Aisha, fa inna Allah qad anzala bara'ataki. Ya ke na Aisha, albishirinki, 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 yanzu yanzu Jibrilu Allah ya aiko shi, Allah ya nuna min, ya tabbatar min na Aisha baki zina ba.
Allahu Akbar.
Sannan Allah ya saukar da innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Kaga nan aya ya zo 147 years ya tabbatar na shautai ba ko, amma har yanzu suna cewa wai na ne tana cikin wuta. Ai kun ji da kunni.
Na'am.
Manzo Allah ya ce ba an rarrabu, da rarrabun nan sun zo muku da abin da ku taba ji ba. Wayannan na faɗin nasu, wayannan na faɗi nasu. Shi yasa ku lura da yake wayannan makaryata ne, wayannan makaryata ne, shi suka yi alliance. Addinin karya da addinin karya, ba wani addini da ke zuwa sabo mu Ahlus sunna mu yi alliance da shi. Amma ku lura, ku lura, Tijaniya, Shi'a, Shi'a, Ibadiya sun hada kai, amma mu muna sai kan kitabu wa sunna, no shaking.
Allahu Akbar.
Amma da yake su makaryata ne, kai makaryaci ne makaryaci, zo mu hada ƙarfi da ƙarfi. Manzo Allah ya ce taftariku hadhihi al-umma, wanga al'umma da su rabu ala 73 firqa, kulluhum fi nar, duka wutan jahannama, illa wahida, sai dai guda. Shi yasa baska tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, mahi wanne ne ɗayan nan? Yace ma ana alaihi, wanda suke kan alkitabu was sunna su ne ƙwaya dai tak da za su shiga aljanna. Yanzu ne wanga bayani na sa mutane wuta ko oye, na sa mutane wuta wani kenan, you know, wuta wuta, ana sa mutane wuta. To da manzo Allah kake, don ba kowa ke batun wuta da aljanna ba, shewa shi Allah da manzon Allah. Maluma Ahlus sunna ba malami ƙwaya ɗaya da ya ce wani Alhaji dan wani jika wani kai dan wuta ne, ba shi. Kaga na farko ga cin amana ga karya. To shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kun ga al'umma na, kun ga tafiyan, kun ga ya zai zama tafiyan Banu Isra'il, ya zai zama tafiyan Yahudu da Nasara, ba ga karya, ga karya a wayi gari karya. Farkon halin Banu Isra'ila shine yi ma Allah karya, yi ma Allah karya. Allah na gaya muna a cikin Alkur'ani, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min alkitab wama huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wama huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Allah ce wa inna minhum, maluma suka ce hadhihi al-aya Ita wanga ayan nan nazalat fil yahud, ta sauko ne a cikin lamarin Yahudawa. Allah na gaya mana wa inna minhum wa inna ta'ifa, inji Ibn Kathir ya ce wa'ansu daga cikin Banu Isra'il yalwuna alsinatahum bil kitab, inji Imam Sa'di ya ce yalwuna alsinatahum bil kitab yamilunahu wa yuharrifunahu anil maqsud bih. Ga aya fa, amma malamin ba Yahude ya juya mana aya, ya juya mana aya, ya juya manufan aya, ya aika da mutane. Litahsabuhu min alkitab, don ku zata ku yi imani min alkitab, daga cikin littafi ne. Wa ma huwa min alkitab, kuma Allah ce ba daga cikin littafi na ba ne. Wa yaquluna huwa min indillah, su ce wannan daga Allah ne. Allah ce wa ma huwa min indillah, karya ne ba daga gare ni ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, suna min karya kuma da gangan. Da Allah yanzu ba haka nan ba, yanzu ba haka nan ba. Yanzu tafiya kurun da ai gaddama gaddama ya zo shaka ga a ja aya a fassara a juya a juya a dora. Ana sake ayoyin Allah, ana sake hadisan Annabi Muhammad, ana yi manzo Allah kariya, a yi manzo Allah kariya, a juya maganar manzo Allah, abin da manzo Allah bai faɗi ba a ce ya faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja hadisi ya ce inna abi wa abaka finnar, hadisi ya inganta, malami ya kawo hadisin nan ya juya ya juya ya juya ya sake da manzo Allah ma'ana. Lafiya wai saboda jahilai hankalinsu ya tashi. Shi yasa saboda ku yanzu ana sake ma'anan Qur'ani, saboda ku yanzu maluma ba su yi gaskiya. Lafiya don kuna dura ashar, zage-zage, cin mutunci, wulakanci, kaskanci, ba abin da ba ku iya ba. Shi yasa malumma suna tsoron ku.
Allahu Akbar.
Haka Yahudu da Nasara da suka ji tsoron al'ummansu, shi suka ƙyale Allah suka bi al'ummansu. Yanzu ku duba malumman, saboda ku kowane malami na tsoron faɗin gaskiya. Kaga magana ya tashi, malami ya shirun, ya san gaskiya, amma ya tuna da wani da wani da wani da wani tatattun ɗan iska ne, shi kawai kishi shiru. Kun zama al'umma, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Amin. Amin. Amin.
Mun zama sinan dan al'umma. Cin mutunci ba ya faɗi gaskiya. To mu rigar zagi Musa ba abin da ke ba ko mutumin kirke zage ni bai damu sam, ba abin da ke girgiza ni sam sam, ba wanda zan duba idon shi in ji kunyar shi ban yayi magana.
Allahu Akbar.
Kai guntu ba haife ka ba, ba haife ka ba wallahi.
Ba da lafiya.
Ko ka duk wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ko oho ba ku iya ku hana ni ci da sha da tafiya, tunda akwai ku yi wannan to ku yi guntu.
Allahu Akbar.
In kai namiji ne kama iska na, in kai ka kama iska na bar magana. In ba kai ka nan kana kuwan kare wani ne zai gano. Ga gaskiya maluma, wallahi na ga maluma jiya suna tsoro. Lafiya saboda akwai shegu cikin kumashi, akwai mutanen banza cikin kasan Ghana, akwai ɗan iska. Lamarin addini fa in ka duba yanzu aka in mas'ala ya tashi ka duba maluma uku da su yi magana, sauran 97 duka jahilai. Yanzu jahilai ne jagororin mu fa. Kaga wani na zaune magazine yana bugawa cikin phone yana batun addini, wani na zaune alaba yana magana addini, wani na cikin taxin shi yana America yana tura tab ya ra'ayina yana yi kaman tolo-tolo, wani na nan ga yana yi, wannan yana malami fa, malami ya shiru lafiya ce wayan ga in bai hankali ya bani mamaki.
Yo Allah.
La yatiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'il. Saboda ku ana kunyan ayi maganan Allah, saboda kun manzo Allah yayi magana, malami na tsoro ya muku bayani, saboda kunya dura ashar, kunya zage-zage, kunya cin mutunci, kun tsoratar da malumma, su ma sun ajiye Allah suna bin ku. Kowa na son yayi magana, in ya kare je duba mutane suka yabe shi. Kowa na son mutane suka yabe shi. Har wani ma na cewa malam wallahi kowane magana ya zo da ka yi magana a ƙyale. O mu mun ƙyale, wawaye su yi magana. Ana magana Allah fa, wai maluma mu mun shiru, ɗan iska su yi magana. Sannan zaka samu maluma, wa'ansu maluma, wallahi akwai maluman sunna da suka sha ruwan shi'a. Akwai maluman sunna da suka sha me? Suka sha ruwan shi'anci. Ya kamata ku gane wannan.
Na'am.
Kowane malami ku je ku duba background din shi, yana da wahala. Akwai wasu shi'a suka fito,
Na'am.
shi'a suka fito, shi'a suka fito. In lokaci ya kai, in yan Tijaniya suka yi wani abu, za a yi bayani, ku ce me yasa. In shi'a za a yi bayani, ku ce me yasa. To shi kenan yanzu mun shirin kan.
Kai magana, kai magana, ka bayyana gaskiya. Wannan yayi zagi, wannan yayi zagi, sannan ɗan sunna kuma na kasa ana ta hunu hunu. Mun gamu gaban Allah.
Insha Allah.
Ba abin da za mu ga muku shege Allah ya isa.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa Allah ya ce da Annabi Muhammad, ya ayyuhan nabi hasbuka Allah. Saboda sharrin nan to ka sani manzo Allah yi kaka ja da baya, forward ever, backwards never. Saboda in ka juya hasbuka Allah, ni Allah na ishe ka.
Allahu Akbar.
Ya kare, kaka tuna da kowa. Hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Da wanda suka bi ka cikin mu'minai kawai ya kare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abdullahi ibn Amr ibn As 147 years ago.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga maganan ga manzo Allah yayi maganan ga 147 years ago. Manzo Allah ya ga bayani. Kariya yanzu malumma kariya, manzo Allah yayi hadisi. Yayi hadisi saboda in an faɗi hadisin nan ranka ya bata, ran mutane ya bata. She malami ya zo ya zauna ya ce eh manzo Allah ya faɗi hadisin ga amma kaza kaza kaza, ya juya ya shiga nan ya ce eh kaman baban karin baban shi ake nufi kama ya abuwa, to ba damuwa. Yanzu kaga wanga in ya tabbata lalle karyan da kai ba shi manzo Allah ya faɗi ba, tashin kiyama kai da manzo Allah da ku saya.
Dole.
Wani ma ya ce kaman ni wanga ba wanda zai ga min yadda, to kai talatar wa ya damu da kai? Wa ma ya damu da kai?
Wallahi.
Yi ma Allah karya, a dangana ma Allah abin da Allah bai faɗi ba. Shi yasa Ubangiji Allah ke muna bayani a cikin suratul Ankabut kan wani masu yi ma Allah karya. Waman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba aw kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك الذين يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. إن جاء أبنجي الله سبحانه وتعالى نقامنا يتي ومن أظلم أي لا أحد أشد عقوبة. Ba wanda Allah zai mai azaba mai tsanani, azzalimin da Allah zai masa azaba mai tsanani kamar wanda yayi ma Allah kariya. Eh, wanda ya zauna ba ni da kai ba, ai ka sana maka kariya, ni ma ana min kariya. Allah ya kiyaye, muna yi ma juna kariya. Shi wanga Allah ya ma kariya. Mimman wa na'zam mimman kadhaba ala Allah aw kadhaba bil haqq, ko kuma mai kadhaba bil haqq. Inji Imam at-Tabari ya ce al-haqq huna Muhammad wal Qur'an. Gaskiya manzo Allah shine gaskiya da Al-Qur'ani. Shi yayi ma Allah kariya, ya karyatar da manzo Allah. Manzo Allah yayi magana ya zauna ya ce ba haka ba ne. Har ma wannan cewa wane ne Anas? Anas mutumin banza, ba ni ba, Anas bin Malik. Akwai wani jahili ma da yaji an ce Anas ya rawaito hadisi, ya ce kun ga muku kun ga Anas jahili, Anas bin Malik.
Allahu Akbar.
Wallahi gane jahilcin kuma jahilci ma yana kunyan kuma wallahi. In jahilci ya ga kuna yin shi ma shi ya ji kunyan ku domin bai da kyau ma. Ya ce ya wawa yana irin wawa yana wawantar da ni. Ya kamata jahili ma kai smart cikin jahilci. Wai ka gani ah ai dama Anas ba ni ba. Kiyayya na ya rufe ido da Anas bin Malik ake. Ka zagi Anas. In kama misali hadisi ya tabbata, she ka zana kana you know ni ban yadda ba, hankali bai ɗauka, mukaddara. She ya tabbata kuwa abin da kace hankali bai ɗaukan nan, kai baka yadda nan, she ya tabbata lalle manzo Allah ya faɗi.
Sallallahu alaihi.
Don Allah yanzu da wa kace maganar shi hankali bai ɗauka? Da manzon Allah. Shi sa ana bayanin addini, bar dokan fonin ka kana zo ne kana ta maganganu kana zana abubuwa, ranar tashi alkiyama Allah zai kawo kowa. Allah ya ce ula'ika alladhina yu'raduna ala rabbihim. Kan wanga ayan ga Abdullahi Ibn Umar, wani bawan Allah daga cikin sahabbai ya ce ina tare da Abdullahi Ibn Umar, she Abdullahi Ibn Umar ya kama hannuna, muna cikin tafiya, she wani bawan Allah ya biyo shi. Ya ce ya Ibn Umar, ya ce ya Ibn Umar zan maka tambaya, ku ne sabon manzo Allah. Man najwa yawm al-qiyama? An najwa, ya ce man najwa yawm al-qiyama? Ya ce an ce najwa, an ce ai najwa. Najwa Ana sa wasu yara najwa. Kaga ka nemi ne ma'ana abu sannan ka sa. She tambaya annajwa yawmal qiyama menene? In an ce annajwa shine al-israr bil kalam, shine ɓoye magana. Wasu malama suka ce annajwa shine mutane biyu ko uku zuwa sama su ɓoye su yi magana. She ce to an ce an ɓoye a yi magana ranar tashin alkiyama, wani irin boyewa kenan? Shi Abdullahi bin Umar ya girgiza kansa ya ce Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ya ce na jurin manzo Allah ya ce ranar tashin alkiyama Allah zai kawo dai cikin muminai Ahlus sunna wal jama'a, dai cikin muminai Allah zai kawo shi. Da Allah ya kawo shi ba kowa daga shi shi Allah. Shi Allah ce wani ce Muhammadu, Abdul Fattah, Yaqub, ko Salamatu, ko Hawwa'u, zo saya. Ni na kawo ki duniya, na kawo ka duniya. Rana kaza kai kaza, rana kaza kai kaza, rana kaza ki kaza, ki kaza, ki kaza. In Allah ya buɗe maka mugun aikin ka fa. Amma wai mumini fa, amma ba za nuna mai mugun aiki. Ashe kowane mumini na da mugun aiki. Yasa bai waƙa ce ni dai I'm perfect. No one is perfect. Perfection is for Allah, him and him alone. Alkamalu liman? Lillah. Da an gwada maka nan kayi kaza, sani kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, shi kaga mutum, shi mutum ya fara haka. Domin abin kunya ne. Kun gane ko? Nan ustazu yayi zina an ɓoye ba gani ba. Ustazu ba. Anya ma bai ba da sallah amma to kuma kowa bai gani ba. Sai za a nuna. Don Allah kunya ne ko ba kunya ba? Ko kuma ga Alhaji fa ana ganin ga Alhaji ba ruwan shi, ashe Alhaji na taushe yara. Sarki, ashe sarki na shi to shi cikin dare. Amma Allah ya rufa ma sarki asiri, kowa bai sani ba. She yau Allah ya ce mai fiton kan nan gashi nan yariya kaza, wance kaza, she kaga mutum ya fara haka. Wato kaga mutum har tashin kiyama mutane damu da su. She Allah ya ce bar kalle kalle, kowa bai gani ba. Wanga da kake yin duka tauhidin ka na da kyau, shi sa na rufa maka asiri. Yana kallon shi Allah ce yau kuma zan rufa maka asirin saka gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Shi Allah na gode, da ba kyau. Sannan ji Abdullahi Ibn Umar ya ce sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo munafukai, ya kawo kafirai, ya kawo mushrikai, yan kowa ma Allah ne, Abubakar tsinanne ne, Umar, wato su ke cewa ba ni ba, wai Abubakar tsinanne ne. Ai in Abubakar tsinanne ne, in dai haka ne ba wani mai albarka cikin al'umma har tashin kiyama. Ba shi wanda Allah ya jinjina mai, kai waye jinjina wa ubanka? Ubanka makaryaci, ubanka azzalimi, ya tuci ma'aikata. Abubakar shi ya ɗauki kuɗin shi ne taimaka ma addini, ya ɗauki sanannen nuna soyayya, ya ɗauki yariya ko ya ba manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yariyan ko ta yi biyayya har manzo Allah ya ce ma yariyan kama ke nike so. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sannan Annabi Muhammad ce za a kira wayannan mutanen kirki, kira wani, a kira wani, a kira wani, a kira wani, a kawo. Sai wanda suka yi kafirci nan, wanda suka yi kafirci, za a kirawo kafirai da munafukai, a kira su su zo. Sha fara nuna maka kai da kake duniya ka ce kowa Allah ne. Eh, kai kuma kai ke zagin su Abubakar da Umar da Uthman da Ali, nin jinjina wani kai ka ci mai mutunci. Ku kuma ku kuka ce manzancin ba na manzon Allah ba ne, na Ali ne. Ana rigima mutum na cewa, ana maimako a ce ya Allah, mutum na cewa ya Ali, ya Ali, kafiri, arne, mushriki. Mutum zai faɗi na cewa Shehu Tijani, Shehu Ibrahim. Na gane ma da suka kosa shi an ɗauki faton su an shafa makatara. Sannan na mace ta yi haifu. Wani kenan wai ya je haifuwa, matan shi bata haifu ba, ta yayi an yi an yi bai yi. Wai dokta ya kasa wa she faton wani. Da ya shafa ma kataran fato she ta yi nakuda. Kai lalle shi Allah, shi sa Allah ya ce waɗansu kaman dabbobi suke. Allah kai gaskiya ga guda gana.
Allahu Akbar.
Eh, don Allah ka ce wai kai ka ɗauki fato ka shafa maka tara. She mace ta yi nakuda. Don Allah kai da dabba akwai bambanci. Isa sallah ce in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. To kaga muka ga wai ai zagi. To wai ce su dabbobi ne? Ba Allah ba. Ku gwanintan ku ya bar ku zama manyan jahilai. Shi a kawo mutum, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, kai maulidi da matan mutane.
Kai kai kaza, kai kai kaza. Sha Allah ya ce ha ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim. Sha Allah ya ce ya ku mu'minai, ya ku mutanen kirki, ga wanda suka min karya. Ga wanda ya ce in Allah ya kuskure suke gyara. Ga wanda ke cewa in ka kira sunan Shehu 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 sha ya fi maka zunubanka. Ga wanda ya ce kaman wai shi in yana ya sa mutane 70,000 cikin aljihu nan, ya sa 70,000 nan ya wuce da su. Ga wanda ya ce kaman an ba shi kun fai kun su ibi. Sannan ga su wane ne duk baki ɗaya ga sunan. Shi Allah ya ce kun ga wayannan makaryata kenan, su yi ma Allah ku karya. Ala la'natullahi ala zalimin. Allah ce Allah ya tsine musu, sana kai su wutan jahannama. Makaryatan banza, makaryatan wofi. To shine Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar ya ja wanga aya ya fassara da wanga hadithin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Amin.
نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.
Bayan Allah, pompo masallacin mu ya bata. Yanzu aka ba ruwan alwala fa, dabara muka yake alwala ya bata bashi. Da an kunna yanzu ma muka kawo sabo she mu kama muna yi. Da an kunna an kashe she abin nan. Ya kuke she bulo ko? A je a gyara a komo. Shi sa muna so mu a sai mutum guda ya sai muna 2400 Ghana cedis, wanda Allah ya sauke masa yayi sadaqatun jariya. Muna so mu sai uku ko huɗu mu ajiye, in ya bata mu sa, in ya bata mu sa, har lokacin da kuma za mu kai musallaman ga al'amari, wanda zai biyo ba su ci gaba da ga aiki. Allah saka cikin mizani. Wanda zai maka sadaqatun jariya ne. In ka sai abu ka saka masallaci, to ya zama maka sadaqatun jariya. Kana samun ana Allah na Nana ta, Allah na mai maka, yana baka lafiya, yana baka lada. Haka za ta yi matukan abin na nan kana samun lada. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gina maka gida kuma a cikin gidan aljanna. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Allahumma ighfir li abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mawta al muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Akwai baba ne mu Umma Fati, jiya da dare nake ji ashe yar uwanmu guda ta rasu daga Zugu ko? Zugu ko? To Allah ya fi mata. Aji Amina kenan. Aji Amina. Eh? Aji Amina, Allah ya fi mata. Ubangiji Allah ya sa ta gidan aljanna. Ta je jinya ne. To tana cikin jinya, ana fata ta samu lafiya ta zo cikin jinya, Ubangiji Allah karbiranta. To muna roƙo Allah ya sa ya zama kafara. Allah ya sa ya zama ta yafiyan zunubai. Ubangiji Allah ya sa muna ita gidan aljanna. Baba ni mu kuma Ubangiji Allah ya bata haƙuri. Allah ya bata haƙuri, da mun kare za mu taka mu je mu mata ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Allahumma ighfir li abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mawta al muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa ila liqa'in akhar. Wallahu ta'ala a'lam wa aqim as-salah.